Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Me kuke gudu? Kashi na biyu. Abba ma duban Hayunat yake yana muzurai da ƙara ɗaure fuska, duk da yana jin rashin daɗi ga kukan da take yi, ya ce, "Na lura har yanzu baki da tunani Hayunat. Ya kamata a ce zuwa yanzu kin fahimci cewa duk abin da muke saboda ke muke, ke muke yi wa gata, domin a yau idan aka ce mun bar duniya baki da sauran gata sai na Allah da manzansa, dangi kuwa na iyaye ko oho." Cikin shashsheƙar kuka da matsar hawaye, Hayuna da ke durƙushe a wajen ta ce, "Ai ni ban hana ku neman lafiya ba Abba, amma sai ku bari ciwon ya same ku tukunna. Kuma zuwa yanzu ba zan iya juya baya ga duk irin abubuwan da kuke yi na ɓarnar dukiya ta hanyar da bata dace ba. Ba zan iya zuba idanu ina ci gaba da kallon ku a haka ba." Alhaji Maharaz ya ja tsaki. "Ba zan daina ɓarnar dukiyar ba, ai ta wuce ba ta wani ba, kuma ba zan jira sai ciwon ya kama ni sannan in nemi magani ba, domin rigakafi ta fi magani." Hayuna ta miƙe tsaye cike da tsiwa ta ce, "To ai sai ku je ku yi ta asarar kuɗinku, idan Allah ya tashi kawo cutar zuwa kanku, idan kun isa ku hana ta kasancewa in ku ne kuka yi kanku." Naushi Alhaji ya kai mata a baki, sai ta goce da sauri dukan ya bi iska. Sannan ta juya cikin gida a guje. Alhaji ya bi ta jikinsa na rawa, cikin zafin rai yake cewa, "Mu je cikin falon yau sai kin gaya min uban da kike gaya baƙan magana idan ni sa'an uwa ki ne." Da sauri ya bi bayanta cikin gidan. Dama kuma sun saba irin wannan faɗan tamkar ba 'ya da uba ba. Hajiya Kilishi tana zaune a cikin falo a ɗaya daga cikin rantsatsun kujerun wajen, a kan kafet kuma Liba mai aikin ta ce zaune a gabanta tana matsa mata ƙafafu. Hayuna ta bankaɗo labule ta shigo a guje tana kuka doso inda Hajiya Kilishi take. Kafin ta ƙaraso kuwa sai Hajiya Kilishi ta daka mata tsawa a hasale tana dubanta ta ce, "Kada ki soma zuwa inda nake, ki je can ki nemi maɓoya, dan ba zan hana shi dukan ki ba, sai dai ma in taya sa." Cak Hayuna ta tsaya a tsorace tana kuka da waige-waige, domin ta san cewa idan abbanta ya damƙe ta baya yi mata dukan wasa. Can kuma sai ta zabara ta nufi ɗakin mahaifiyarta a guje, nan ta shige tare da banko ƙofar ta danna mukulli gami da sakata. Alhaji Maharaz ya shigo cikin falon da saurinsa yana haki, ya ci birki a gaban Hajiya Kilishi. Liba mai aiki ta takure a tsorace jikin Hajiya don kada ma ya huce haushinsa a kanta. "Ina wannan mara kunya take? Ina ta shiga?" Alhaji Maharaz ya tambaya yana huci da zaro idanu. Hajiya Kilishi ta dube shi cikin ƙosawa ta ce, "Kai ma Alhaji na sha gaya maka, ka daina biyo yarinyar nan kuna faman guje-guje, ba ka gudun ka faɗi ka ji ciwon da zai kwantar da kai?" Alhaji Maharaz ya girgiza kai. "Ki bar ni da ita Hajiya, sai ta gaya min dalilin da ya sa ta raina ni da har take gaya min duk abin da ya zo cikin bakinta kamar ba ni ne ubanta ba." Hajiya Kilishi ta ce, "To ai ba sai da duka za ka horar da ita ko kuma ka ladabtar da ita ba. Duka ba zai ladabtar maka da ita ba, domin da hakan zai gyara ta, da tuni an wuce wajen. Domin a koda yaushe idan ta yi laifi dukan ta kai ke, ba ka lura da cewar yanzu ita ba yarinya ƙanƙanuwa ba ce da za a dinga dukan ta haka? Yanzu ba Yunat ba yarinya ba ce, ko da dai kai ba a wuce duka a wajenka, amma har wani laifi ma ta yi maka da za ka dinga dukan ta haka? Ko so kake ta kangare mana ne?" Zuciya Alhaji Maharaz ta ɗan sosu da jin kalaman Hajiya. Ya riga mata ƙazamin kallo sannan ya ce, "Ban fahimci inda magana ki ta dosa ba. Me kike son cewa? Ko kina son hana ni iko da ‘yata ne saboda ke ba kya dukanta?" Hajiya ta dubi Liba mai aiki ta ce, "Liba, tashi ki shiga ciki." Liba ta miƙe tsam kanta a ƙasa ta bar masa falon. Sai bayan fitarta ne sannan Hajiya Kilishi ta dubi Alhaji Maharaz ta ce, "Ya na ji kana ƙoƙarin sauya maganar da muke da kai ta hanyar cewa zan hana kan iko da ‘yarka. Shin me ya kawo wannan maganar ma tukunna? Kuma har ma me yarinyar ta yi da ya zama laifi?" Alhaji Maharaz ya ƙara ƙufula sai ya ƙaraso gaban Hajiya a harziƙe, jikinsa na rawa. Da azama ta miƙe tsaye tana dubansa ido cikin ido tare da nuna shi da yatsa. "Kada sauran hannunka ya sa kai kuskuren taɓa jikina da sunan duka, domin ni ba ‘yarka Hayunat ba ce, matarka ce ni, kuma ba zan juri cin kashin da kai wa sauran matanka da har suka bar maka gidanka ba. Zaman Legas ba hauka ba ne, kana taɓa ni za ka ga abin mamaki, domin ba zan tsaya kallon ka ba." Alhaji Maharaz ya fasa aiwatar da ƙudurinsa saboda ganin yadda Hajiya ta yi ƙirere a gabansa babu ko tsoro. Ya haɗiye manufarsa ta hanyar rungume hannuwansa a ƙirjinsa ya ce, Ni ban ce zan doke ki ba, domin kin san cewa ban taɓa ko zagin ki ba. Wai shin idan ma dukan naki zan yi, me zaki? Ya tambaye ta cikin ɗaga murya da tsare gida. Ita ma murya a sama ta ce masa, ai me yi baya faɗa abin da zai yi. Ka gwada dukan nawa sai ka gani. A nan ne zan nuna maka cewa ni ma zaman kudu ya ratsa ni. Ya ja tsaki tare da zama a kujera yana cewa, in dai kina so mu zauna lafiya, to sai kin daina shiga tsakanin ni da 'yata. Hajiya Kilishi ta dube sa gami da cewa, ban hana kai mata hukunci ba Alhaji, amma na fi so ka dinga mata nasiha da bakinka, sai ka haɗa da hannu ka doke ta ba. Daga haka ta juya ta hau sama don zuwa ɗaya ɓangaren nata. Ya bi ta da kallo kafin daga bisani kuma da ya ɗauki makullin motarsa akan teburin da ke tsakiyar falon. Sannan ya shige sashensa, ya shirya a gurguje, ya fice ya hau mota don zuwa ofishinsa ba tare da ya bari su Hajiya sun san fitarsa ba, balantana har su masa rakiya zuwa bakin motarsa. Akan idon Hajiya ya fice daga gidan, domin tana sama a tsaye tana kallonsa a harabar gidan har zuwa sanda ya fice. Ta yi ajiyar zuciya gami da juyawa ta zube a falon sama don matse baccin safe, wanda idan bata yi shi ba har ciwon kai take. Ita kuwa Hayyunat har kusan la'asar bata buɗe ƙofa ta fito ba. Ganin haka ne ya sa Liba mai aiki ta kasa samun nutsuwa. Ba tare da tunanin komai ba ta shiga kicin ta haɗo abinci da lemo mai sanyi ta ɗora a tire ta nufi ɗakin. Nan ta tsaya ta soma ƙwanƙwasa ƙofar, amma shiru bata ji motsi ba. Sai da ta yi gyaran murya kana ta ce, Hayunat, ki buɗe ƙofa, ba abbanki ba ne, ni ce Liba, ga abincinki na kawo miki nan. Jim kaɗan sai Liba ta ga an turo ƙofar. Ta sa kai ta shiga tare da dire tire ɗin a teburin ɗakin gami da sauke idanunta akan Hayunat, wadda take kwance akan gado tana latsa wayarta. Fuskarta kaɗai za ka kalla ka gane cewa ta ci kuka sosai, domin har idanunta sun ɗan kumbura. Liba ta miƙe tsam daga gaban teburin tare da ƙarasowa ta zauna a gefen gadon da Hayunat ɗin take kwance. Ta ce, ga abincin ki nan na biyo ki da shi, tunda kin yi mana yaji, to ni na biyo ki. Hayunat bata ɗago kai ta kalle ta ba, balantana Liba ta sa ran cewa za a amsa mata. Sai ta sauya zancen nata ta hanyar cewa, sosai da gaske na gane cewa yau dai chatin ake da masoyi a waya, shi yasa aka ƙi kula ni. To ki ce ina gaishe shi. Sai yanzu Hayuna ta ɗan yi murmushi, idanunta har yanzu akan sikirin ɗin wayar ta ce, kamar kin sani kuwa, tun safe muke wannan hirar ni da shi. Idan mun gaji da latsa waya sai ya kira ni mu taɓa hira. Zan isar da gaisuwarki. Luba ta yi ajiyar zuciya. Ni ko uwar ɗaki na, sau da yawa kina bani mamaki idan kika yi wani abin. Hayuna ta ɗago idanu tana dubanta ta ce, Liba, na sha gaya miki cewa ki daina kirana da uwar ɗakinki. Kada ki manta da cewa ke ƙawata ce da muka yi karatun sakandare tare da ke. Halin matsin rayuwa ya sa kike aiki a gidanmu don ki samu kuɗin da za ki ci abinci da taimakawa iyayenki waɗanda ba su da hali. Kin san dai da a sa raina ne ba za ki wannan aikin ba. Da sai dai abbana ya baki jari mai tsoka da za ki sana'a. To amma shi ɗin na tabbatar da cewa da ya san amincin da ke tsakanina da ke, to da aikin ma ba zai bari a baki ba. To amma duk da haka ba na so ki dinga ɗauka ta kamar wata shugabarki. Na fi so mu ci gaba da zama a matsayin ƙawaye ni da ke. Liba ta yi dariya gami da cewa, na gode Hayunat da taimakonki a gare ni. Na jima da sanin halinki ba irin na iyayenki ba ne, domin ke kina da tausayi da son taimakawa makaskanci. Saɓanin iyayenki da a kullum suke faɗin cewa dukiyarsu tasu ce su biyu, sai ke ‘yarsu da za su gina rayuwa mai kyau a nan gaba. Hayuna ta yatsuna fuska ta ce, ni sam tsarinsu baya burge ni, rayuwarsu ba irin ta sauran jama'a ba ce. Liba ta jinjina kai gami da cewa, duk na san da hakan, sai dai abin da nake so da ke shine ki daina saɓa wa iyayenki har su dinga fushi da ke, musamman abbanki da kike yawan ƙona zuciyarsa da munanan kalamai. Hakan sam bai dace ba, iyaye fa sun fi ƙarfin wasa. Hayuna ta miƙe daga kwanciyar da ta yi tana cewa, a yanzu har laifi ne da ni akan abin da nake wa abba? Ki tuna fa ni burina shine a kullum su gane cewa da rashin lafiya da waraka duk na Allah ne, haka kuma talaka da mai kuɗi duk nasa ne. To me aibu a cikin hakan da nake nusar da su? Liba ta girgiza kai, da akwai aibu, akwai aibu sosai a ciki, saboda su iyayenki ne, ba ki da ikon tilasta su yin abin da ba sa so, kuma yawan ɓata masa rai da kike yi zai iya jefa ki cikin fushin Allah a maimakon gyara da kike son yi. Hayuna ta kwaɓe fuska cikin rashin jin daɗin samun goyon bayan ƙawarta da bata yi ba. Har ta buɗe baki za ta yi magana sai ta yi shiru, daga can kuma ta kasa jurewa, don haka sai ta ce, To amma shikenan haka zan zuba idanu ina ganin iyayena suna. Dakata, ba sai kin ce komai ba. Luba ta katse ta da faɗin hakan, sannan ta ɗora. Abu ɗaya kawai nake son ki, da zarar abbanki ya dawo, to ki je ki bashi haƙuri. In bashi haƙuri fa kika ce, Luba? Hayuna ta katse ta cikin mamaki. Eh, ki bashi haƙuri, ki bashi haƙuri akan abin da kika yi masa, sannan ki nemi yafiyarsa. Sai kuma ki kiyaye gaba, ki san irin magana da ta dace ki gaya wa manya da wadda bata dace ba. Haba ƙawata, ban san ki da haka ga kowa ba. Ina ladabin naki yake? Ina kika baro ilimin addinin naki da harshe ɗan yake son canza miki tunani? Hayuna ta yi ajiyar zuciya haɗi da murmushin gamsuwa da kalaman Luba. Na gode da shawararki a gare ni, Luba, kuma zan yi ƙoƙarin ganin cewa na daina saɓa iyayena. Luba ta yi dariya ta ce, "Yauwa, ko kefa, ai hakan ya fi. Yanzu dai sako ki ci abinci, sannan ki koma ɗakin ki, ki tsala wanka, ni kuma in gyara wa mominki nata ɗakin da kika tumurmusa mata shimfiɗar gado." Hayuna ta sako tana murmushi tare da buɗe food flask ɗin da Luba ta ajiye mata a wajen tana cewa, "Yau kuma me aka girka mana?" Luba da take ƙoƙarin gyara shimfiɗar gado ta ce, "Alkubus ne miki da miya agusi wadda ta sha naman rago, shi na girka musamman domin jin daɗin ki." Hayuna tuni ta ware kamar ba ta taɓa shiga cikin ƙunci ba, tana dariya ta ce, "Na gode sosai, ƙawata." Da daddare Hayuna tana zaune a ɗakinta suna waya da saurayinta wanda yake mata ƙorafin ƙin zuwanta gidansu don gaida mahaifiyarsa. Ita kuwa tana cewa ba za ta iya zuwa gidan iyayensa ba har sai an ɗaura musu aure. Murya abbanta da ta ji a falo yana waya ce ta sa ta yi hanzarin katse tasu hirar. Ta miƙe ta fito falo sanye da doguwar riga atamfa ɗinkin 'yan Togo. Zaune yake akan kujera yayin da Hajiya Kilishi take zuba masa jus a kofi. Sai ga Hayuna ta fito, ya dube ta can kuma ya haɗe rai ya kau da fuska gefe. Ganin hakan bai hana ta ƙarasowa inda yake ba. "Sannu da zuwa, Abba," ta faɗa cikin sanyin murya bayan ta zauna a hannun kujerar da yake kai. Bai amsa mata ba sai ma kallon bakin ƙofa da ya yi a sanda Idi direba ya shigo falon, ya durƙusa yana gaishe shi. Hayuna ta ƙara buɗe murya tana cewa, "Abba, ya hanya?" Ya amsa fuska a murtuke, "Lafiya lau." Hayuna ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri da laifin da na aikata maka, na san ban kyauta ba, amma dai a yafe mini." Da mamaki ya bi ta da kallo domin tun saninsa da ita ba ta taɓa masa laifi kuma ta nemi yafiyarsa ba. Nan take ya ji zuciyarsa ta yi sanyi, ya ɗan yi murmushi tare da jawo ta zuwa jikinsa yana cewa, "Komai ya wuce, my daughter, sai a kiyaye gaba." Hajiya Kilishi da ta miƙe ƙafafu akan kafet tana kallon su sai ta yi murmushi tana cewa, "Kun yi faɗan ku kuma kun shirya kanku." Hayuna ta yi dariya, "Momi na kenan, ai dama ba faɗa maka ba, aka sai dai aka samu." Jin gyaran murya Idi direba ce ta ja hankulansu gaba ɗaya. Alhaji Maharaz ya dube sa ya ce, "Au Idi, ai na mance da kai. Ya aka yi na ganka a wannan lokacin, ko har lokacin amsan albashinka yayi ne?" Idi direba ya girgiza kai gami da cewa, "A'a Alhaji, da sauran sati 2 a gaba. Dama na haɗa kayana ne ina so gobe in je garinmu in yi sati ɗaya saboda ba ni da lafiya. Malaria ce take damuna, kullum da zazzaɓi nake kwana. Shi ne na zo domin in sanar maka da hakan saboda a nemi wani direban da zai ci gaba da kai Hayuna ta makaranta kafin sanda zan dawo." Tun kafin ya ƙarasa magana sai Alhaji Maharaz ya soma yatsa na fuska, daga can kuma ya ce, "Da can ka san baka da lafiya shine baka sanar da ni na ɗauki mataki a kai ba?" Idi direba ya ɗan sosa ƙeya da tunanin cewa kulawa ce Alhajin ya nuna masa. "Ai ciwon nawa bai fiye tashi ba sai yamma ta yi zuwa dare, da zazzaɓi nake kwana. Da na ga na sha magunguna bai sake ni ba, shi yasa na zo na sanar maka a yanzu." Alhaji Maharaz ya ce, "Ok, Allah ya ƙara lafiya. Sai dai kuma idan ka tafi garinku, kada ka dawo mani gida, ka tsaya a can ka nemi wani aikin domin bana ƙulla alaƙa da wanda lafiya ta yi masa ƙaranci. Kuɗin aikinka na sati 2 kuma zan tura ma ta cikin akaunt ɗinka na banki." Cike da fargaba gami da nadamar shigowa falon, Idi yake dubansa sai dai ya kasa magana. Hayuna kuwa jin haka ne ya sa ta miƙewa daga jikin mahaifinta kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Haba Abba, idan ka kori Idi saboda yana tare da lalura, waye kuma zai dinga kai ni makaranta?" Alhaji Maharaz ya ce, "Ki yi haƙuri, zan nemi wani direban nan ba jimawa ba. Sai ki dinga tuƙa kanki kina zuwa makarantar tunda dama kin iya motar. Tsoron kada wata matsalar ta faru da ke ne yasa nake hana ki tuƙawa. To amma yanzu sai ki fara jan motar kafin ɗan wani lokaci." Idi direba wanda gumi ya wanke wa fuska, muryarsa tana rawa ya ce, "Na roƙe ka Alhaji da kada ka raba ni da aikina, ba dan ni ba sai dan iyalina, domin da aikina nake ciyar da matana biyu da 'ya'yana shida har ma da mahaifiyata. Kuma in dai rashin lafiya da ta kama ni ne, to na fasa zuwa ƙauyen.
Zan zauna akan aikina tunda rashin lafiyar bata kwantar da ni ba. Kai Idi, tashi ka fita mana. Hajiya Kilishi ce ta katse shi da faɗin haka cikin tsawa, sannan ta ci gaba da cewa, ta yaya za mu zauna da kai a matsayin sauran gawa? So kake mu ma ciwon zazzaɓin naka ya samu wani a cikin mu? Ka tafi kawai, za mu nemi wani direban, saboda ba mu ne muka sa ka auren mata har biyu tare da cika gida da 'ya'ya har guda shida ba. Can ka je ka san yadda za ka yi da su, mu babu ruwanmu. Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin miƙewa ta bar falon. Cikin sanyin jiki Idi ya miƙe yana ajiyar zuciya da girgiza kai. Hayuna da tausayin Idi ya rufe ta, sai ta dubi mahaifiyar tata kamar za ta yi kuka ta ce, Momi, kada ku yi masa haka, saboda Allah ya jarabce shi da cutar da ba wai ko ga wani ake yi ba. Jiki da jini fa, dole wata rana da akwai rashin lafiya. Ku ƙyale shi tunda ya ce ya fasa tafiya. Hajiya Kilishi ta watsa mata harara gami da cewa, rufe mana baki 'yar gadon magana, idan na ƙara jin muryarki sai na haɗa ki da bango na shaƙe. Fitar Idi ke da wuya sai Hayuna ta dubi abbanta wanda yake shingiɗa da kujera cikin rashin damuwa da tafiyar Idi. Hayuna ta soma kuka tana cewa, Abba, ka kira shi ya dawo, kada ya tafi, ku ji tausayin iyalinsa da halin da za su shiga na matsi idan ya rasa abin da zai ciyar da su. Alhaji Maharaz ya riƙo hannunta yana cewa, kwantar da hankalinki my daughter, Allah da ya bashi damar ci a ƙarƙashin mu shine zai sake bashi ta wata hanyar a yanzu da ya rabu da mu. Shin ke ba kya tsoron mu kamu da cutar da take jikinsa? Cike da rishin kuka Hayuna ta ce, zazzaɓin cizon sauron za ku kamu da shi don kawai shi yana da cutar? A to ai cuta sunanta lalura, domin babu wadda ba ta kisa, in ji Hajiya Kilishi. Hayuna ta miƙe da sauri cike da takaici tana kuka ta shige ɗakinta. Nan suka raka ta da kallo suna dariya da tunanin ƙuruciya ce take damunta. Jihar Kano, Jalla babbar Hausa, mai mata mai mota, mai dala da goron dutse, yaro ko da mai ka zo an fika. Yunus ne ya sauka daga kan babur ɗinsa ƙirar lifan, ya kafe shi a nan ƙofar gidansa abokin nasa wanda ya jima ba su haɗu ba. Ya kalli shagon abokin nasa da aka datse da kwaɗo, ya ja tsaki tare da zaro wayarsa yana ci gaba da gwada lambar tasa, amma har a yanzu amsa masa ake cewar waya a kashe take. Ya yi ajiyar zuciya game da gangarawa ya shiga gidan iyayen abokin nasa da nufin sa gaisa da mahaifiyarsa sannan ya fito ya wuce kasuwa. Jin sallamarsa ce ta sa ta miƙewa zaune daga kwanciyar da ta yi a tsakar gidan tana shan iska. Bayan ta jawo mayafi ta rufa sannan ta dube shi da fara'a sanda ya ɗauki kujera ya zauna yana gaishe ta. Umma, ina kwana? Ya faɗa a ladabce. Ta amsa tana dariya. Lafiya ƙalau Yunusa, ya innan taka da sauran mutan gida? Lafiya ƙalau suke. Dama wajen abokina na zo saboda na ga kwana biyu wayarsa ba ta shiga. To dama ya gaya min cewar ba shi da lafiya. Shi ne na zaton ko jikin nasa ne ya tashi. To yanzu kuma da na zo sai na tarar shagon nasa a rufe yake, da alama baya nan. Umma ta ce, ai ko yana nan domin yanzu na ji fitowarsa daga wanka, da alama dai fita shi ma zai yi domin kwana biyun nan da yake rashin lafiya baya wankan safe. Yunus ya ce, yana nan kuma shine ya rufe kansa a cikin gida? Umma ta yi dariya, ka san halin abokin naka kamar mai aljanu. Ai ya kai kusan sati ɗaya da rufe ƙofar shiga shagonsa ta waje, kullum ta nan cikin gida yake shige da ficensa kamar mara gaskiya. Yunus ya yi ƙasa da kansa, to ai dama mara gaskiyan ne, ko don baki san wane ne ɗan naki ba. Ya faɗa a cikin ransa, a fili kuma sai ya murmushi ya ce, to ko zan iya ganin sa? A me zai hana, kai da abokinka guda? Bari in kwala masa kira, yanzun nan zaka gan shi ya fito. Sai ta juya ta kalli ƙofar ɗakinsa da take kusa da kicin, ta soma kiran sunansa. Bishmalen, Bishmalen. Ya amsa, na'am Umma. Daga labulen da zai sai hango Yunus durƙushe a gefenta. Nan ya saki murmushi yana cewa, ɗan halak ka ƙi ambato. Ɗazu na gama zancen ka a raina, har na yi tunanin buɗe wayata in kira ka, sai ga ka kuma. Yunus ya yi dariya, ya tashi ya shiga ɗakin yana cewa, babu abin da za ka gaya min, ni da na damu da kai, ai gashi na zo har inda kake, ba wai batun nema a waya ba. Bishmalan ya yi dariya shi ma gami da saka ƙofar ya saki labule sannan ya ce, ai ka san bani da lafiya tsawon wata ɗaya bana fita kasuwa, ina gida a kwance, ta ya zan iya fita neman ka? Yunus ya gyaɗa kai tare da kallon yadda ɗakin gabaki ɗaya aka hargitsa shi. Katifa ya gani a jingine da bango, an naɗe kafet an mai da shi gefe, kujera ma an kife ta a ƙasa. Da mamaki a fuskarsa ya ce, ya na ga ka hargitsa ɗakin naka kamar mai shirin barin garin, in ce dai lafiya. Bishmalan ya murmushi tare da ƙarasowa ya sauke kujera ƙasa gami da Yunus nuni da ya zauna.
Yunus ya zauna yayin da shi ma Bishmalan ya buɗe kafet ya shimfiɗa, sannan ya maida katifa ya kwantar da ita. Yunus da yake kallon duk abin da yake sai ya ce, "Yauwa ko kai fa, amma da ka wani ɗage komai, ko da ban san dalilin ka yin hakan ba." Bishmalan ya zauna a tsakiyar katifa gami da rungume fulo ya ce, "Dole ce ta sa na kwashe kayan ɗakin na tsayar da su tsaye domin ba na iya kwanciya akan komai sai ƙaramar daddumar sallah." Ban gane ba ka iya kwanciya akan komai ba, to me ya ja hakan? Yunus ya tambaya. Bishmalan ya ce, "To daga kujerar nan doguwa har katifar idan na kwanta ciwon jiki suke sa ni, shi kuma kafet sai in ji kamar yana sukata a jiki. Darduma ce ta sallah kaɗai idan na kwanta bana jin abubuwan da na lissafa maka." Wai dama har haka masu irin wannan ciwon suke ji? Bishmalan ya tambaya. Yunus ya gyaɗa kai yana cewa, "Fiye da haka ma sai ka ji ai, shi ciwon farin sanyi wuya sha'ani ne da shi, ba a fiye ma saurin rabuwa da shi ba, sai Allah." Bishmalan ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ni ma dai kaga yanzu ya fi shekara ɗaya a jikina. Daga ya lafa na ɗan lokaci sai ya dawo, ni har na gaji da kashe kuɗi wajen yin maganin Hausa. Ina jin na Bature zan koma yi ko zan dace in rabu da shi gaba ɗaya." Yunus ya zaro wayarsa ya ce, "Ai fa kun ɗaura abota da shan magani." Bishmalan ya tagumi, fuskarsa ta ɗan sauya ya ce, "Gaskiya inyamuran nan wato Victoria da ta shafa min cutar nan ta gama da ni, da a ce zan sake ganin ta, yankan rago zan yi mata." Yunus ya fashe da dariya gami da cewa, "To ai kaɗan ka gani, domin zina da bin matan banza ba shi da wata riba ta kowace fuska. Ka gode wa Allah ma da ba leda ka ciyo ba, wato AIDS." Bishmalan ya ciji leɓensa ya ce, "Ai duk sanda ciwon nan ya tashi kai nake tunowa a sanda kake hana ni wannan fasadin. Da a ce na ɗauki shawararka da hakan bata faru da ni ba. Wai ka san mako abin da na ce wa umma na a sanda ta gane cewar cutar farin sanyi ce ta kama ni?" Yunus ya gyara zama gami da cewa, "Me ka ce mata da ta gane kana da cutar?" Bishmalan ya ce, "Ai a bakin likitan da ya tabbatar min da ina da cutar na taɓa jin ashe ana ɗaukar ta ne ta hanyar saduwa da juna ko kuma yin fitsari a muhalli mara kyau da kuma inda mai cutar ya taɓa yin fitsari. To idan kai ma ka je wajen kai fitsari za ka iya kamuwa da cutar. To ni kuma sai na ce wa umma na a gurɓataccen muhalli muke fitsari a can kasuwanmu, dama kuma da akwai masu irin cutar a wajen sana'ar tamu, to ni kuma a can na ɗauka." Yunus ya ce, "Kuma ta yarda da abin da ka faɗa?" "Sosai ma kuwa ta yarda, har ma ta dinga yi min faɗa akan me yasa na san suna da irin wannan cutar nake fitsari a inda suke yi. Ni dai na ta lallaɓa ta har ta haƙura ta ci gaba da taya ni neman magani." Yunus ya yi dariya gami da cewa, "Tab, ashe da a ce ta ji zahirin inda ka kwaso cutar, da kurarka ma za ta yi daga gidan nan, tun da gashi a haka ma ta yi ma faɗa." Bishmalan ya girgiza kai ya ce, "Kai dai bari kawai, Allah dai ya ƙara rufa mana asiri, mu samu mai aure mu bar wannan harkar. Wato harkar nan ta neman matan banza har ma da waɗanda ni ne na jefa su a harkar." Cikin tsoro da razana Yunus ya ce, "O dama ba karuwai kaɗai kake nema ba, har da 'yan matan cikin unguwa?" Bishmalan ya keshe da dariya gami da miƙewa tsaye, ya ɗauki hularsa zai saka sannan ya ce, "Kai dai ai sha'ani kawai, wani birni ya cuci na ƙauye, amma ni ɗan nan bom ne da baya kisa sai dai ya halakar." Ganin ya tashi tsaye sai Yunus ma ya miƙe yana girgiza kai ya ce, "Lallai ka yi nisa da yawa, zan dinga taya ka da addu'ar neman shirya a wajen Allah." Bishmalan ya ce, "Da hakan kai tuntuni da ya fi wa'azin da kake min wanda bai taɓa shiga ta ba. Yanzu haka ma wata yarinya na ɗirkawa ciki da ta gaya min cewa tana da ciki. Shi ne dalilin da ya sa na rufe wayata gaba ɗaya kuma na kulle ɗakina da kwaɗo ta ƙofar gida, duk da dai bata san gidanmu ba, amma na san 'yan tsirku za su iya mata kwatance. Kaga idan ta zo ta tarar ɗakin nawa a kulle ke, dole za ta san yadda za ta yi da cikin ko kuma ta je ta zubar." Da sauri cikin ƙosawa Yunus ya katse shi da faɗin, "Ka gani hirar nan ba daɗinta nake ji ba, yi shiru haka. Dama ni ma kasuwa zan wuce, shi yasa na biyo in duba ka, tunda kuma ka warke to Allah ya ƙara sauƙi." "Amin, na gode. Ni ma fita zan yi, zan je gidan ubangidana saboda yana nema na. Babu mamaki sati mai zuwa ni ma zan dawo kasuwar domin zaman gidan nan duk ya ishe ni, kuma kuɗin hannuna sun soma raguwa." Yunus ya ɗauki wayar shi da alamun ɓacin rai akan fuskarsa na irin abin da abokin nasa yake aikatawa. Ya juya a hasale ya fice daga ɗakin ba tare da ya sake tankawa Bishmalan ɗin ba. A tsakar gida ya ɗan saki fuskarsa kaɗan kamar babu abin da ke damunsa. Nan suka yi sallama da mahaifiyar abokin nasa sannan ya fita ya tada mashin ɗinsa ya wuce kasuwa. Shi ma dai Bishmalan jim kaɗan ya fito cikin shiga ta kamala, rigar shadda ce ta zarce har ƙasa, ya kafe hular da ta ƙara bayyana annurin fuskarsa.
Yana fesa turare kira ya shigo wayarsa. Kallo ɗaya wa sikirin ɗin wayar ya fito a gurguje ya nufi gidan ogan nasa da ke can Na'ibawa. Da isar shi bakin titi sai ya tare mai adaidaita sahu. Mintuna 30 ne suka kai shi har ƙofar gidan Alhaji Sani. Ya biya mai adaidaita sahu kuɗinsa, sannan ya tsaya suka gaisa da mai gadin gidan kafin daga bisani da ya shiga sitrum ɗin gidan. Ya kira waya Alhaji Sani, wato uban gidansa. Da jin cewa Bishmalan ya ƙaraso, ai yana ma sitrum a zaune. Sai ya ce ya shigo cikin gida kawai domin gashi a falo tare da iyalansa. Bishmalan ya tashi ya nufi cikin gidan. Dama kuma gidan ba baƙonsa ba ne, domin Alhajin ya saba aiko shi wajen matansa, duk sun san shi. Hakan ne yasa bai nemi ɗan jagora don zuwa cikin gidan ba. Kai tsaye ya wuce har cikin falo, inda ya tarar da Alhaji Sani a zaune a cikin nishaɗi suna hira da matansa biyu, wato Hajiya Hani da Hajiya Rayya. Ya durƙusa a ladabce ya gaishe su gaba ɗaya. Nan suka amsa masa cikin sakin fuska da walwala. Ya tashi ya ƙarasa kusa da Alhaji Sani, ya zauna bisa tiles ɗin wajen, kansa a ƙasa ya ce, "Alhaji, gani na zo, me kake buƙata in yi?" Alhaji Sani ya ajiye laptop ɗin da ke kan ƙaramar jakar da ya ɗora a cinyarsa ya ce, "Na kira ka ne don in ji sanda za ka koma kasuwa, domin na ga ka samu lafiya. Sai dai kuma na gaji da zuba idanu don ganin dawowarka, amma na ji shiru. Wannan ne dalilin da ya sa na kira ka gida don in san abin da yake faruwa." Bishmalan ya yi murmushi yana shafa fuskarsa ya ce, "Ni ma dama yau na gama tsara cewa sati mai zuwa zan koma kasuwar. To amma idan ka ce gobe ma in koma, babu matsala, ai na gama jin sauƙi." Alhaji Sani ya dube shi sosai ya ce, "Zaman me za ka yi a gida nan gaba har na tsawon sati ɗaya kamar wata mace? Duk hutun da kai bai isa ba? To ni ban yarda da hakan ba. Gobe da safe ka shirya ka fito kasuwa." Bishmalan ya ƙara yin ƙasa da kansa cike da girmamawa ya ce, "Duk yadda kake so haka zan yi. Insha Allahu goben ƙarfe 8 a kasuwa za ta yi mini. Yauwa ko kai fa, ba na so ka dinga wasa da sana'an nan, domin kai ne babban yaro na da na miƙa wa amanar dukiyata. Idan har baka nan, sauran za su yi facaka da kuɗina ne. Ni kuma ka san ina yawan yin tafiye-tafiye don shigo da kaya. Sam zaman baya yiwuwa a wajena, sai dai jefi-jefi da nake leƙowa ina ganin yadda kasuwa take tafiya. To kaga idan ka soma wasa kana fashin zuwa, sauran ma ba za su mai da hankali akan abin da ya dace ba. Don haka sai ka ƙara mai da hankali da jajircewa wajen ganin riba tana shigowa ba faɗuwa ba." Bishmalan ya tankwashe ƙafafu ya ce, "Zan ci gaba da kula Alhaji, kuma zan." Magana ce ta maƙale akan harshensa a sanda ya ɗago idonsa ya ga wadda take tahowa wajensu. Nan take gabansa ya mugun faɗuwa kuma ya nemi nutsuwarsa ya rasa. Ita ma sai da ta ɗan razana da ganinsa, amma sai ta basar saboda ganin Alhaji Sani yana kallonta. Hajiya Rayya da suka mai da hankali ga kallon wani fim ita ce ta fara zolayarta da cewa, "Manyan mata maganin ƙanana, sai yanzu aka samu fitowa kenan." Ta ɗan kalli Hajiyar ta yi murmushi sannan ta ce, "Ina kwananku?" Hajiya Hani ta dube ta ita ma ta ce, "Ina wunin mu dai, yanzu da rana tsaka 12 har ta wuce ki ce mana ina kwana?" Alhaji Sani ya gyaran murya yana dariya ya ce, "Taho na Rashabatu, daga fitowarki za su cika ki da surutu, ai ba laifi ba ne don kin tashi daga bacci da rana tsaka." Rashabatu ta ƙarasa jikinsa da sauri tana murmushi, sai dai hankalinta gaba ɗaya ya tafi kan Bishmalan, wanda saboda tsoratar da ya jikinsa gaba ɗaya rawa yake, so yake kawai ya san shin me ya kawo Rashabatu gidan uban gidansa, kada dai a ce ita ce ‘yarsa da take karatu a Zaria. Murya ta ce ta katse masa tunani, inda ta dube shi da wasuwasi ta ce, "Kamar Mujahid nake gani." Ya girgiza kai da sauri yana ƙaƙaro murmushi ya ce, "A'a ba shi ba ne, ni suna na Bishmalan." Alhaji Sani ya dube ta ya ce, "Ke da kike zaune a can jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, a ina za ki san wannan?" Rashabatu da take ƙare masa kallon mamaki cikin ranta ta ce, "Ka gan shi kamar wani na Allah, sai mugun nufi a ransa. Ashe ma yaudara ta yi da cewa sunan shi Mujahid. To ni kan me raba ni da shi yau sai Allah." Muryarsa ta ji a sanda ya miƙe yana sallama zai tafi. Sai ko ita ma ta yi firgigit ta zari wayarta tare da cewa, "Dama ni ma fita zan yi, banki zan je in ciro wasu kuɗaɗe, ka jira in ɗauko makullin motata sai in rage maka hanya." "A'a da dai kin bashi na gode ba." Ta yi saurin cewa, "Ka jira dai, ko ma ina kai zan fara ajiye ka a can, ina zuwa." Sai ta jiyo ta nufi ɗakinta da sauri, nan ta ɗauki makullin motar ta da mayafi, dama kuma tuni ta shirya cikin wasu riga da wandon English West da suka kama jikinta.
Sai ta ɗora after dress mara nauyi akan kayan. Ta fito a lokacin da Alhaji yake duban Bishmalan yana cewa, "Ka saki jikinka Rashabatu. Haka take da saurin sabawa da mutane, ga ta da son faranta mutum." Shi dai Bishmalan ya kasa magana sai murmushin yaƙe kawai da yake. Nan ta fito tana cewa, "To Daddy, sai na dawo. Sai na dawo daga can bankin. Bayan na sauke shi, zan wuce gidan su ƙawata Sumayya." "To baby na, sai kin dawo, ki kula da kanki, kuma banda tuƙin ganganci." Ta jinjina kai gami da cewa, "To Daddy, zan kula." Ta faɗa a sanda suka fito harabar gidan ita da Bishmalan. Kai tsaye ta nufi inda motar ta take. Ta ɗauko sannan ta ƙaraso ta buɗe masa murfin gaba. Babu musu ya shiga sannan suka fice suka shilla kan titi. Ta kunna kiɗa mai tashin wata waƙar rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya kuma ta mai kaya. Bishmalan wanda sanyin AC ɗin motar bai hana shi gumi ba. Sam ya kasa magana, kallonta ma baya son yi. Tambayoyi da zallan mamaki ne kacokam a ran shi. Shin ta ya za a ce yarinyar da suka yi rayuwa irin ta 'yan bariki a can Zaria da ya baro ta da ciki ya gudo Kano ita ce 'yar mai gidansa?
To ‘yan uwa, a nan za mu dakata. Ku biyo mu a sannu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Mun gode.